إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman masu magana da harshen Hausa da masu sauraron Hausa, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ma karo na gaba Allah ya sake haɗa mu da ku a wannan gidan talabijin naku mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, wanda suke kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa, abin da ya shafa addininku, aƙidarku, mu'amalarku, yanayinku da shauran abubuwa. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka a wannan gidan TV abubuwa suka kankana, Allah maɗaukin sarki shi ma ya sa masa a mizanin shi na aikin shi na gari ranar tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun illa, yawma la yanfa'u malun wal banun illa man atallah biqalbin salim. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kyautata ƙarshen mu. In ba manta ba, darasinmu da ya shuɗe muna bayani akan matakai na tunani da ya kamata ɗan adam ya yi akan halittan kanshi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mun yi magana akan rayuwa daki-daki da kai. In ba manta ba, masu sauraro, mun ce ku tuna mana. To ni bana jin ku, amma ku kuna ji na. Zan sake tunawa, in na yi kuskure sai ku tuna, sai ku rubuta abubuwan da aka yi a kai. Muka ce rayuwa ta farko kana yi, ka yi ta ne a tsatsan mahaifinka na farko, uban halitta Annabi Adam. Abu na biyu, ka taso ka dawo zuwa ga mahaifinka mubashir, wanda daga shi ne ka koma cikin mahaifiyarka. Wannan rayuwa ne daban. Yadda kai a tsatsan Annabi Adam baka sani ba, yadda kai a tsatsan mahaifinka baka sani ba, yadda kai rayuwa a cikin mahaifiyarka, wanda ka yi wata 9 ko ƙasa da haka ko sama da haka, yadda aka haɗa halittarka, wanda shi mahaifinka lokacin da yake ɗauke da kai, kamar yadda ya faru a wata shari'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsakanin wata mace da mijinta sahabi, wanda suka rabu, ya ɗauke ɗansa a wurinta, ya ƙwace shi, ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan mijina ne, mun yi saɓani, ya ƙwace ɗansa a wurina, alhalin wannan ɗan nasa shi ya ɗauke shi. Ya ce, ta ce hamalahu a khifatan, ya ɗauke shi ba wani nauyi, bai ma san yana tare da shi ba. Wa wada'ahu shahawatan, sa'annan ya zo ya sanya min shi. A lokacin da ya sanya min shi wannan yaron, shi kuma ya biya buƙatarsa ne a cikin sha'awa da annashuwa da jin daɗi. Wa ana hamaltahu kurhan, na ɗauke shi a tilas da wahala, nauyin ciki da bala'i da amai da shauransu, da nauyin shi da rashin sabo. Wa wada'atuhu kurhan, sannan lokacin aihuwarsa na sha wahala, amma kuma yanzu zai zo ya ɗauke mun. Ku duba hikima ta Ubangiji da hikima ta addinin Musulunci, shi sa aka sanya mace ta zama mai, ta zama tana da haƙƙi guda uku, a yayin da uba yana da haƙƙi ɗaya. Amma za ka samu waɗansu mutane da Allah ya jarrabce su da bala'i a duniya da azaba in ba su tuba a lahira, sai suna ganin wai Musulunci ya tauye mace haƙƙinta. A ina? Ku duba fa, haƙƙi na uwa guda uku. Wane ne ya fi cancanta in bi shi? Wani sahabi ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne zan wa biyayya? Annabi ya ce mahaifiyarka. Bayan mahaifiyata kuma sai wa? Ya ce sai kuma mahaifiyarka. Ya ce to bayan ita kuma sai wa? Ya ce sai mahaifiyarka. La ilaha illallah. Sau uku. Sannan ya ce to bayan ita kowa? Ya ce sai kuma mahaifinka. Duk wahalan da mahaifi ya sha da ɗawainiyarsa, ya auro ta, ya biya sadaki, ya zaunar da ita, ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya yi duk abin da za yi, an samu cikin, Abinci mai kyau, ruwan sha mai kyau, magana mai daɗi da shauransu. An haifi yaron, shi ya biya kuɗin asibitin, asibiti aka je, ya biya, ya yanka mishi raguna na aƙiƙa na suna, ya sa mishi suna mai kyau, ya biya kuɗin makarantar shi har yaron ya girma. Amma Musulunci ya ce ya kyautata wa uwarsa sau uku kafin ya kyautata wa ubansa sau ɗaya. Akwai wanda ya kare wa mace haƙƙi irin Musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce aljannatu tata, ya ce da ya ce wa mace aljannanta tana ƙarƙashin mijinta, ga matar da ta zo ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaishe shi, ya ce kina da miji? Ta ce eh. Ya ce fanzuri, ki lura, ki kula, aina matsayin shi yake a wurinki. Ta ce wallahi ya Rasulallahi la'alu, bana takaitawa akan haƙƙin shi. Ya ce to ki dai tsaya da ki nutsu, domin shi ne aljannanki ko wutanki. Kawai sai waɗanda suke gauga'iyun, wanda ba sa tunani da ƙwaƙwalwarsu, sai suka ɗauki wannan. Ya za a ce namiji a Musulunci ya tauyewa mace haƙƙinta, haji ma aljannan ma sai mijinta ya ga dama. Ka ga wawa shawara ki, wanda baka amfani da ƙwaƙwalwarka, ko ke baki amfani da ƙwaƙwalwarki. Da Annabi sallallahu ya ce hakan, sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, aljannar ki tana ƙarƙashin mijinki. Ba ɗora mishi wasu ɗawainiya da zai miki ba. Ba yanzu yanzu nan na faɗa abubuwan da aka ce sai ya miki ba. Ya biya sadaki, ya baki wurin kwana, ya lura da ciyar da ke, tufatar da ke, rashin lafiyanki, ki wanke 10 ki tsoma 5, ki iba ki ci abinci, duk kayan kwalliya ya so miki, duk ɗawainiyan ke ɗauke miki. Shikenan balash ya tafi a haka kawai. Allah maɗaukakin sarki yana da hikima. Ya ce ya fifita namiji akan mace, ya fifita namiji akan mace. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala ba'dhum 'ala ba'd. Ko a yanzu ke in kin lura baki fota ba, kin fi waɗansu dubunnai wallahi. To wannan kenan. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da abin da suke ciyarwa daga dukiyarsu. Ya je ya ƙi bacci, ya sha wahala, duk wahalar da yake akan kike da 'ya'yanki. Sannan aka ce ki mishi biyayya, shikenan sai ya zama matsala. To bayan haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin digadigan mata. An yi balance ko ba a yi ba? An daidaita ko ba daidaita ba? Ke ki bi mijinki, dole ki bi mijinki kafin ki shiga aljanna. Shi kuma dole ya bi uwarsa. Uwarsa matar wani ne, uwarsa matar wani ne. Ita ta bi mijinta, shi kuma ya bi ta. Shikenan. Ba wani ɗa kenan da zai shiga aljanna, ba wani namiji da zai shiga aljanna sai ya bi uwarsa. To wannan yana nuna mana rashin tunanin namu ma yayi yawa, har mu zo muna wani kace na ce akan wannan. To ala kulli halin mun zo kan bayani, muna bayani akan abin da ya shafi su irin waɗannan abubuwa. Idan muka lura mun yi bayani akan yana tsatsanki, wato ya zauna tsatsan Annabi Adam, ya zauna a tsatsan mahaifin shi, sannan ya zauna a karan karmaki, ya shiga, ya fito daga cikin karan, ya zauna a mahaifarki. Kin zirke shi watannin da Allah ya so, sannan kika haife. Rayuwa ta huɗu shine me? Shine ya zo duniya. Rayuwa ta biyar shine rayuwar da muke a cikin baccinmu. Ina bacci, kina bacci, kana bacci, suna bacci, muna bacci. A cikin baccin nan duka za ka samu cewa mutum yana mafarki. Wata ran za ka yi mafarki kana jin daɗi, ga abinci kala-kala, ko ma ka tashi sama kana yawo, ko wani abubuwa dai na jin daɗi. Ga 'yan uwanka wanda suke zaune suna kallon ka kawai kana kwance, ba san me kake yi ba. Wata ran za ka yi mafarki ka ci ɗan karen duka, ga wani abun tsoro, ranka kamar zai fita, kana haki, ka yi gudu, ka rasa yadda za ka yi, kana ganin mutuwa ta zo, amma su suna ganin ka a kwance ba wani motsi, amma kai kake ganin abin da kake gani. Wannan ma rayuwa ce, wata rayuwa ce da ake nuna maka nau'in rayuwar nan sun sha bamban. Kwakwalwarka da tunaninka ba zai iya gano ta ba, imaninka ne za a haɗa da tunanin da aka yi ya sa ka yadda da abin. Rayuwarka ta biyar. Rayuwarka ta shida ita ce rayuwa ta ƙarshe, ita ce lokacin da ka mutu, rayuwar mutuwa. A lokacin da za a ɗauki ranka, yanzu idan nan naka Ga ka'ida makaho kake. Daga ran da ka mutu shine aka yaye yanar idanka na makantar nan ka zama kana gani. A ranar ne Allah zai ce da kai fakashafna anka aka fa basaruka al-yawma hadid. Alhadid shine mai kaifin gani, wato wanda daga nan in ya kalla, daga nan in ya tsaya ya kalla sai hango Ka'aba, saboda idan shi yana gani. A wannan ranar ne an yaye maka wannan ranar zaka ga shaidanin da aka ɗaure ka tare da shi, ƙarin ɗinka zaka gan shi. A ranar zaka ga mala'ika a yadda yake. A ranar zaka ga aikin lada, amma kuma ba za ka iya yi ba. A ranar zaka ga zunubi ɓaro-ɓaro, amma kuma bayan da za ka yi da su. Wannan rayuwa ta sha bamban da rayuwar da ka saba da ita. Rayuwar cikin barzakh, rayuwar cikin kabari, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan aka sa mutum a cikin kabarinsa yana cikin rauda ne min riyadil janna ko kuma hufra min hufran niran. In an sa ka a cikin kabari ko dai an sanya ka a dausayin aljanna, Allah ya sa da ni da ke da su duka da ku masu kallon mu, Allah ya sa muna za a sanya mu ne a cikin dausayi na aljanna, ya Allah ya Rab. Ko kuma an sa su a cikin wato kan garwashin wuta daga cikin wutar jahannama. Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ku, Allah ya tsare mu. Allah kakka jarrabe mu a samu a cikin garwashin wuta. Wannan rayuwar rayuwa ce wacce muka yi bayani a wancan karan, wani kabari zai matse jikin mutum. Rayuwa ce wacce za a buɗe kabarin mutum ya zama iya maddal basar, iya kallonsa wannan abin da zai gani kenan. Rayuwa ce wacce ke za a saka wa mutum, za a buɗe mutum tagogin wuta ko tagogin aljanna. Rayuwa ce da za a tada mutum ya zauna cikin kabari. Kaga a saka a cikin kabari, a kwantar da kai kamar yadda aka saka wannan, a kawo itatuwa a gigin ɗaya, a gigin ɗaya, a rufe, a rufe, sannan ce za a tada kai a zauna. Kaga hankali ba zai karɓa ba. Ya za ka yi ka tashi ka zauna in a hankalce ne? Abubuwan za su tokare ka. Ba wannan rayuwar ba ne. Kamar yadda ka yi rayuwa a cikin cikin mahaifiyarka, ya ka yi wannan rayuwar? Kamar yadda kake rayuwa a bacci lokacin da kake mafarki, ya kai wannan rayuwar? Kowa wannan ba dama ka karyata aiko. To na kabari ne za ka karyata? An ce akwai kunamai da macizai da shauransu, ka karyata, ka ce karya ne. Wane ne zai kawo wannan? Ya za a cikin kabari wannan ɗan ƙanƙanin abu haka? Anan ana maganan imani ne, ba a maganan hankali. Rayuwarka ta tashin alƙiyama, rayuwarka ta wuta ko aljanna. Allah ya samu a cikin aljanna, Allah ya kare mu daga wuta. To gaskiya yan uwani, ina ganin kamar mun ba wa wannan majalisi da muka yi magana akan tafkir haƙƙi, duk da ba mu gama ba. Wallahi mun ce za mu yi ta yi, za mu yi harkoki da dama a kan shi, amma ba za mu iya barin wannan ɗin ba. Dole mu yi ƙoƙari mu je gaba kuma, sai mu je gaba. Za mu je darasi na gaba a cikin jerin gwanan ayyukan zuciya. Yanzu dai mun san aikin zuciya akwai ikhlasi, kyautata niyya, sannan akwai tunani. To bayan wannan kuma akwai attaqwa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce attaqwa hahuna. Za mu so mu san menene taqwa, sa'an nan kuma menene mahimmancin taqwa, menene mahimmancin taqwa, menene fa'idar taqwa, sa'an nan kuma menene illolin da taqwa idan ba mu yi taqwa ba za mu samu. Wannan lallai ba ƙaramin darasi ba ne shi ma, bayani akan taqwa, domin Allah maɗaukin sarki ya mai bayani a cikin taqwa suna da abubuwa masu ɗimbin yawa. Attaqwa kalmar larabci ce, ya ƴan uwa, attaqwa kalmar larabci ce. Asalin taqwa a larabci kamar mutum ya zama a attaqi, wato wanda ya zama yana tsantseni, yana kakkaucewa abubuwa, wato abin da yake mutumin da yake kakkaucewa abubuwan da zai cutar da shi. Kamar misali ana bala'in sanyi, sai ka sai riga ka kaura, soyayya mai kauri, sai ka sa.
Kaga ka kare jikinka daga me? Daga sanyi. Ko kuma ana zafi ya ka sa riga share-share, wannan ya nuna ka kare jikinka daga zafi kenan, domin iska za ta dinga shiga. Amma idan mun ce muna magana akan attaqwa a shar'ance shine ka aikata dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya ce ka aikata, kamar yadda Ibn Taymiya yake cewa attaqwa fi'lu ma amara Allahu bihi wa tarku ma naha anhu. Shi Imamu Ibn Taymiya a wajen shi taqwa shine dukkan aikin da za ka yi Allah ya ce ka yi, ka yi shi don Allah, Allah ya ce ka yi, ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sunnarsa kenan, ka yi shi don Allah. Wannan shine taqwa. Sa'an nan kuma ka bar dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya hana. Amma almajirinsa Ibn al-Qayyim sai yana cewa amma taqwa fa haqiqatuha al'amalu bi da'atillahi imanan wa ihtisaban amran wa nahyan. Allah sai dunkule ya tattara abin da malamin sa ya faɗa, sai ya masa kwaskwarima, sai ya gyara, ya fito da shi balo-balo. Menene ma'anan taqwa? Shine kai da'a, kai biyayya ga Allah maɗaukin sarki, kana mai imani da cewa Allah ya ce a yi masa biyayya a wannan abin, sa'annan kana neman lada akan wannan abin da kai biyayya. Abin da aka yi wannan biyayyan umarni ne na cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ko na hayan, ko hani ne, kar kai kaza, kar kai kaza. Domin gaba ɗaya al'amarin rayuwar duniyan ko dai i kaza ne ko bar kaza, shikenan ba. Abu biyu ne, i na yi, bari na bari. Kuma ko a yanzu wallahi duk mutumin da kaga yana ƙoƙari yana bin dokokin gwamnati da ta sanya, matuƙar wannan dokokin ba wai ya saba wa Allah ba ne, to za ka samu cewa kuma zai iya kare dokokin Allah. Amma duk mutumin da baya kare dokokin gwamnati ba zai iya kare dokokin Allah ba. Kuma duk mutumin da yake kare dokokin Allah za ka gan shi yana ƙoƙari yana kare dokokin gwamnati. Kowane irin mutum ne, mai ilimi ne ko bai da ilimi, in dai yana kare dokokin Allah to zai kare dokokin gwamnati. Ina maganan gwamnati, in dai aka sa matuƙar wannan dokokin zai zama akwai maslaha na al'umma a ciki, dole ne kawai ka kare shi. Misali, mu ɗauki dokoki wanda kowa da kowa ya san su. Mu ɗauki dokokin hanya. Dokokin hanyar nan mafiya yawansu kai fa ake karewa mutunci, kai ne ake karewa ranka, rayuwarka ko dukiyarka. A ce kar kai gudu da mota, kar ya wuce kaza. A ce in za ka tashi ka sa bel ka ɗaure jikinka. A ce ka tanadi tayoyinka su zama masu kyau. A ce ka nemi abin kashe gobara. A ce ka sa abubuwan triangle, wato ban san me zan kira shi da Hausa ba, abin alama da za ka saka idan mota ka ta lalace don kar wani ya zo ya maka maka ko kar wani ya zo ya hatsari. Kaga duka wannan amfanin kanka ne. Wataƙila abin da aka ce ai ba amfani na ba ne, shi ma kuma amfanin kanka ne. A ce takardunka sun ƙare, ka je ka canja su. Nawa kake biya? Nawa ka sai motar saboda Allah? In ka sai motar nan miliyan ko 100,000 ko miliyan kaza, to kuma kuɗin da za ka biya nawa ne a kuɗin ƙasarku? Kuɗin Ghana, kuɗin Faransa, Togo, Benin, menene, Niger, Kamaru, Chadi, ƙasashen da suke amfani da Faransa duk kuɗinsu iri ɗaya, launin kawai canja. Nawa ne ake canja? Kuɗin Najeriya a naira nawa ne? To me zai cutar da kai? Kuma wannan an yi ai shaida ne, an maka rijista, an tabbatar inda za a ɗauke motar nan za a zo a bi wata ran sai a kama ta ce wannan motar ta wane ce. Ashe kaga wa'annan abubuwa da ake kiransu a larabce a ka'ida ta usul masalihil mursala, gwamnati tana da yancin ta tsara. Kaga wannan kanka ake karewa. An ce ka shigo da kaya, za ka biya kashi kaza daga cikin kayan da ka shigo da shi. In dai za a yi wannan aikin, za a maka hanya, za a kawo wuta, za a kawo ruwa, za a kawo asibiti, za a kawo magunguna asibiti, za a kawo masu tsaro, ba fashi a hanya, babu kaza, babu kaza. Wayannan abubuwa duk ya kamata ka biya su, ya kamata ka yi su. Wannan bin in mutum ya bi su, to ba shakka wanda yake bin wannan ka tabbatar yana bin Allah. Amma wanda ya ƙi bi Allah to fa ba zai bi dokokin mutum ba. Ibn al-Qayyim Allah ya gafarta masa yana cewa ma amara Allahu bihi imanan bil amir wa tasdiqan bi wa'dihi. Kai wanda Allah ya umarni da shi, kai imani da wanda yayi Umarnin, sannan ka gazgata irin wa'adin da ya cewa in wanda ya kaza zan bashi kaza, wanda ya kaza. Wannan shine ake magana akai. To wanda ya wannan, to ba shakka ya zama mai takawa. Ibn Rajab Alhambali rahimahullah yana cewa asalin takawa an yaj'al al-abd bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdhuruhu wiqaya taqihi minhu. Asalin takawa, tsoron Allah, shine wanda yake wannan tsoron ya sanya abin da yake tsoro, ya sanya wani abu ya zama kariya tsakanin shi da abin da yake tsoro din. Kana tsoron kaka sha azabar wuta? Eh, kar ka saba wa Allah. Kana tsoron kaka sha azabar kabari, kaka sha wuta ranar tashin kiyama, kaka sha gwalmi da gwaduma ta bakin naku wala kiri? Don wala kiri ba suna ba ne. Abin da aka ce nakir wa munkar, nakir wa munkar shine malam Bahaushe kawai mai da shi wala kiri. To almuhim ya zama alam auren shi. Da ka ce wala kiri, ko yaro ne ya sani mala'ika ne wanda yake dukan mutumin da ya saba wa Allah. To in baka son wannan gudumar da za a dake ka da ita ta ƙarfe, maqami min hadid, in baka so ta taba ka, to ka hahir ɗinka ka kiyayi saba wa Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce kar ka sha giya, kar ka kusa da ita. Allah ya ce kar ka yi zina, zina na ido, zina na hannu, zina na baki, zina na kunne, hatta zina ta kafa kar ka yi, ke ma kake yi. Me zinan ido? Ka kura matar da ba taka ba ido da nufin sha'awa, ko ka taɓa matar da ba taka ba, ko ka maganganu masu daɗi tsakanin matar da ba taka ba. Ba wani haƙƙin, baka da haƙƙin da za ka yi wannan. Zina ne. Ko ita ma mace ta yi haka, ko ta shafa turare, zina ne. Ta tafi a gaban maza tana yawo. Da ke nake yi, na san kina shafawa ai. Kina da miji? To don me baki shafa mijinki a gida ba? Shafa mishi kowane irin turare kike so, sa masa kowane irin kaya da ke so na fitina. Duk kayan da ba za ki sa a waje ba, sawa mijinki. Amma a hirɗinki ki fita da wannan kayan. A hirɗinki ki sa jambaki da gazal da wani ja akan kundi kukinki da wani abu wai menene shado ko menene, wallahi za ki ga shado. Shado ko shado inuwar guduma kenan ta wala kiri. Za ki ganta a kwakwalwarki, za ki ga yadda zai daka ki. Zina ne. Kina tafiya kina rangwaɗi, kin doso wajen maza kin tafiya kala 10. Hai, ta ganin mutane da taurin kai irin mutanen mu ba wallahi. Duk ayoyin nan da ake karanta na azabar kabari da azabar da Allah zai wa manda, amma ba ruwan ku da shi, kun yi burus, kun yi kunnen uwar shegu. Da ciwo ya kama ki, ciwon ciki kuma an yankwane an dangwame, wallahi a taya mu da addu'a. An kiyaye addu'an. Kuma ki ba Allah kawai. Kina bin Allah, duk Allah zai yaye miki wannan masifin. Haka kai ma ga maɗiɗi, ga matanka nan na halal a gida, kamar yadda suke cewa ba ciki ba goyo. Kana aiki a ofis, duk matar da duk sakatariya sai ka ga al'aurarta kafin ka bata promotion. Ai na ka ga wannan, wallahi za ka yi bayani. Matanka kyawawa a cikin gida, kana da kuɗi, kana da arziki, kana da rufin asiri, ka je ka ebo cututtuka ka zo ka sa matanka cututtuka na zamani. Kai, wallahi rashin tsoron Allah yayi yawa, da rashin kunya yayi yawa. Ka san Allah yana kallon ka? Me za ka ce wa Allah ranar da Allah zai tsaye da kai a gabanka? Kun san sharrin mazinata, yan wuta ma neman tsari suke da su. Ɗiwa na gabansu, gabansu ake yayewa, ɗiwa ya dinga fitowa yana cutar da yan wuta. Yan wuta suna roƙon Allah a fidda waɗannan matsiyatan a kai su wata wutan, sun dame su da wari da ɗoyi. Kai kana so ka zama kana cikin waɗannan? Ka gaya min daɗin awa nawa kake ji, ƙarfin da kake da shi da za ka yi zina da mace, awa nawa kake yi? Ka ƙure kai minti 15 zuwa 20 in ka iya, ka gama kenan. Wallahi ittaqullah, shi sa Allah yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati. Ayan tsoron Allah nan yana da muhimmanci, wajibi ne mu ji tsoron Allah.
Ibn Rajab yana ce asal taqwa an yaj'al al-abd bainahu wa baina ma yakhafuhu wa yahdhuruhu wiqaya taqihi minhu. Shine asalin takawa, duk abin da kake jin tsoro ka zama kana taka tsantsan, kakka yadda abin ya taba ka. Wallahi ina da mugun tsoron ga ɗan sanda ya tare ni a hanya akan abin da bai taka karya karya ba, in zo ina karya murya ina ba shi haƙuri. Da haka takardun mota na tsaf, kafin su kare zan kai in ci a canja min. Driving license ɗina kafin ya kare zan je in ci a canja min. Kar wani ya ci min mutunci, kar wani ya walakanta ni. A duniya kenan kana tsoron cin mutunci da walakanci. Wa'annan da za su ci maka mutunci yan uwanka ne mutane, wataƙila ma wani ɗanka ne, wani jikanka ne, wani ɗan ɗan uwanka ne, wani sa'anka ne, wani ma kuma yana da tausayi, ya san cewa kuskure ka yi, ba zai walakantar da kai ba, amma gabanka ya dinga faɗuwa, jikinka yana rawa saboda kakka saba, kar a je a ci maka mutunci. Amma baka tsoron mala'ika da aka halicce shi, shi fa wannan mala'ikan na cin mutuncin gaba ɗaya fa bai san me ake kira alkhairi ba. Allah ya halicci mala'iku ne kashi-kashi, jundullahi ne, ƙa'idojin shi da tsare-tsarensu ya sha bamban da na kowa. Allahu akbar. In aka halicci mala'ika dan azaba, wallahi bai san abin da ake kira rahama ba, bai san abin da ake kira tausayi ba, bai san abin da ake kira roƙo ba. Baka jin su ne sun mun bukumun umuyu? Ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ba san me kake faɗa ba. In kai kuka ma ba sa jin kukanka. Su abin da aka ce umarni ne, ku ta dukansa. To a nan nake ganin akan batun takawa da ta'arifin takawa akwai ta'arifai da dama, kuma za mu je yadda Alƙur'ani ya kawo mana ma'anan takawa, waye muttaqin, waye mai jin tsoron Allah. Lokaci yana hararan mu ya ƴan uwa masu kallo, ku yi haƙuri. Wani lokaci ina zafafawa ba don komai ba ne illa mu gudu tare mu tsira tare. Za ku ga na yi faɗa da su saboda ina ganin abubuwan da ke faruwa ne. Na rayu da na rayu yanzu, kuma yanzu ma muna tare da 'yan zamani, so mun san abin da ke gudana. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa aljanna ta zama makoman mu. A nan nake cewa ku masu kallon mu da kuma da lokacin kuke kallo, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma da kuke ɗaukan hoto da wanda duk suka taimaka wannan abubuwa suka gudana, Allah ya saka musu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو